Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in sanar da ku cewa murna ta koma ciki. Me yasa na ce haka? Ousmane Dembele da muke ta farin cikin cewa zai buga El Clasico da za a buga ranar Lahadi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya koma injury, sai nan da sati 3 ko 4 zai dawo. Sannan shi kansa Pedri Gonzalez da da muke da hope a kansa, ake tunanin cewa tun da shi har ya ma fara yin training a cikin group, ana tunanin cewa da confirming din cewa zai buga wannan wasa na ranar Lahadi da za a buga. Duba da cewa da Ousmane Dembele da Pedri tun a wasan baya da aka buga da Athletic Bilbao ake sa ran cewa za su dawo, wanda har na sanar da ku da cewa za su dawo. Xavi Hernandez da shi da likitocin da suke kula da Ousmane Dembele su suka ce Ousmane Dembele ya ci gaba da hutawa, ya samu sauƙi sosai kafin nan ya buga wasa. Hakan ya sa bai buga wancan wasan ba. Suka ce sai wannan El Clasico din. Gashi kafin ranar ya ƙara samun matsalar injury. Yanzu ba zai buga wannan El Clasico din na satin nan ba, sannan ba zai buga Copa del Rey ba idan an dawo daga international break. Shi kuma Pedri zai yi missing sati 2 zuwa 3. Wannan abu dai ba ƙaramar matsala ba ce ba. Da muna tunanin cewa za mu yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid raga-raga idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, saboda 'yan wasanninmu guda biyu sun dawo waɗanda suka kasance daga cikin first 11, amma yanzu murna ta koma ciki. Anyway, ba matsala, we keep going insha Allahu. Kamar yadda muka ragargaje su a wasan baya, duk da cewa su suka shafa mu ne da winning, to ko haka ne a yi a tashi, ba matsala. Kai ko draw ne mu yi. Bare ma ina da hope ɗin cewa za mu ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Confirm, insha Allahu za mu ci su, ko da Pedri ko da Dembele ko babu su, in ci ya zo dole za mu ci. Saboda haka muna yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fatan alkhairi da fatan Allah ya sa mu ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ni ne naku Hamza Alhaji Danjuma nake cewa mu huta lafiya.